Allah me banzaye, wawaye, hassada da ƙyashi da aƙidanci ya zo ya shige muku cikin zuciya. Ba za ka taɓa ji sun fito sun faɗa alkhairi ba, ga baki ɗaya sun ja baki sun yi shiru. Sai wasu ne daga cikin suke fitowa suna cewa wai munafurci ne. Yanzu dan girman Allah, me amfanin ku? Me amfanin shawara? Me amfanin zaman ku ma musulmai? Me amfanin ku ma zaman ku malamai a duniyar nan? Wai yanzu wai a ce wai Turawa ne suke cewa Iran duniya take wa yaƙi, ba wai musulunci ba. Bature, saboda akwai ɗan adamtaka a cikin ransa, su ne suke fitowa suke murna, suna celebrating a ƙasashen Turawa, suna murna, suna cewa jamhuriyar musulunci yaƙi take wa duniya, ba wai musulunci take wa yaƙi ba, saboda irin murnar da suke yi. Amma kai kana nan har yanzu, har yanzu aƙidanci ya zo ya shiga ranka, ya shiga zuciyarka. Allah tsine muku albarka, Allah tsine muku albarka. Wallahi na rantsa da girman Allah ta tabbata cewa ku, da Allah ta tabbata cewa ku mugayen Yahudawa ne. Wallahi babban burin mu Allah ya kawo ƙarshen iyayen gidanku, kuma ko mu kawo ƙarshen iya mu kawo ƙarshen ku. Da ku da Yahudawa ba ku da bambanci. Shi yasa duniyar Afirka da duniyar musuluncin ta kasa zama lafiya, kuma ba kowa ne ya kasa ya ki bari ta zauna lafiya ba, ku ne. Kun zo an tura muku, an cire muku musuluncin, an tura muku aƙida. Idan ba aƙida ba, ku kawai kowa arne ne, kowa kafiri ne. To yanzu gashi nan arnan ne suke ihu, kafiran ne waɗanda su ba sa son musuluncin, ba sa ƙaunar musuluncin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun bakin ciki ya faru da mu da kuma abun farin ciki a lokaci ɗaya, a lokaci ɗaya. A hare-haren da ƙasar mamaya ta kai, ko kuma ce wanda suka yi haɗin gwiwa da makotanta suka kai hari a ƙasar Yemen, a suka kai hari, suka kai harin bama-bamai da kuma jirage a ƙasar Yemen a cikin daren nan. To Allah ya karɓi shahadar Abdulmalik Alhuti, wato mai magana da yawun dakarun ƙasar Yemen, wanda ƙasar Isra'ila ta fito ta tabbatar da cewa ita ta yi assassinating din shi, wanda ta ɗauki tsawon watanni tana yi, amma dai an ce an kai harin bam ne wanda ya ritsa a gidansa a yanzu yanzu, a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Duk da dai ƙasashen jaridu, wato tashoshin jaridun Larabawa ba su fito sun sanar ba, mun ga dai Western Media ta sanar, amma na ga wata tasha daga ƙasar China ita ma ta sanar da rasu da mutuwarsa, shi yasa muka da rasuwarsa, shi yasa muka kawo muku labari saboda ƙasar China. Mu kuma duk abin da za a ce China, a ce Russia, a ce Rasha, to wa'annan namu ne, mun yadda da tashoshin labaran su. Abdulmalik Alhuti, Allah ya karɓi shahadarsa a lokacin da yake cikin gwagwarmaya. Duk da dai wannan ba shi ne na farko ba, dama abin biyu ne, ko nasara ko shahada. Dan sun kashe Abdul Malik Alhuti, ba haka ba shi zai sa dakarun mu su tsaya ko kuma su dakata ko kuma su ci gaba ba. Abun farin ciki kuma na biyu, a yanzu nan a hare-haren da jamhuriyar musulunci ta kai Haifa a cikin daren nan, an samu nasarar mutuwar mai magana da yawun sojojin ƙasar Yahudu, wannan ne bala'in abin takaicin nan da izgili wanda yake wa musulmai izgili, yake yi wa kuma duniyar Larabawa izgili, kuma yake wa kai duk da wani musulmi yana jin haushin bawan Allah nan. To a yanzu yanzu nan a har-haren da jamhuriyar musulunci ta kai ta ita ma ta yi assassinating din shi, an fito an tabbatar da mutuwarsa. Saboda haka bakin ciki da farin ciki ne faru da mu, ko kuma mu ce duk wanda ya shahada ma shi ma kansa farin ciki ne, kuma su kuma sai dai su tafi can. Saboda haka mu da mutuwar da shahadar duk ɗaya ne a gunmu, saboda in ma baka in ma duk wanda ya shiga wannan fagen ya san da cewa daman ko shahada ko nasara ne. Saboda haka suna nan suna ƙoƙarin ɗaura wani a cikin daren nan da kuma mai da martani a cikin daren nan na ƙasar Yemen. Su kuma suna nan suna kukan jajar mutuwar mai magana da yawun sojojin ƙasar Yahudu. Saboda haka a ci gaba da yi wa Iran a yanzu a cikin addu'a da ita kuma Yemen, saboda ga baki ɗaya sun baza ƙarfin su a ƙasashen nan guda biyu, suna nan suna ta ruwan bama-bamai da ruwan jirage marasa matuƙa kala-kala, jirage kai masu matuƙa kala-kala. Duk da jamhuriyar musulunci tana ta ƙoƙarin tattare wasu, a ci gaba da yi mata addu'a saboda sun dawo da ƙarfin su cikin daren nan. A ci gaba da yi mata addu'a, a riƙe tarbi, a ƙara yin addu'a, duk da ita ma tana nan tana ta ƙara mayarwa. To wannan dai shine, Allah ya karɓi shahadar Abdulmalik Alhuti, saboda haka sai a yi masa.
Kun ga abin da yake ta faruwa a ƙasan arna, ƙasan Yahudawa. Kaya suna ta sauka cikin aminci. Eh, wanda bai mai ba kuma ya kai ƙara kotu. Alhamdulillah, duk wanda ya ji wannan abin da ake yi, abin da Iran take yi bai mai ba, iya da dama ya rubuta petition ya kai ƙara kotu, abu mai haƙƙin shi. Kaya suna ta sauka cikin aminci. Allah ka kaskantar da kafirai arna. Ka san kalmar arne kalma ce ta Hausa. In za ka kira su kuma da Turanci sai ka ce Kirista, inda Larabci kuma kafirai. Allah ya ce "Qul ya ayyuhal kafirun". Allah bai ce mana "Qul ya ayyuhal Kirista" ba, kafirai. Kaya sun sauka cikin aminci, wanda bai mai bai kai ƙara kotu. Allah ka wulaƙanta kafirai.
Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka nuna musu ba sa yi, Allah ka sa a ga bayansu. Allah ina roƙonka da kyawawan sunayenka ɗari ba ɗaya, Allah dan sunanka Malikul Mulki, Allah ka sa ƙasan Iraq ta yi lebur ɗin ƙasan Israel ɗin nan ta yi lebur ta zama kamar an yaƙin Badar a wajen. Allah dan hasken da ke fuskar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, Allah ka sa wannan yaƙin kar a daina shi, kuma Allah ka sa ƙasan Iran ta yi galaba akan tsinannu, ta yi lebur ɗinsu, ta kashe kowa daga kan jinjiri zuwa mai mata, gwauro, tsammani, tsoho, duk uban da ke Israel Allah ka kawo ƙarshen shi. Duk wanda bai mai bai kai ƙara kotu, mu ba mu ba sulhu. Duk mutumin da kaga baya son sulhu to shedani ne, Allah kuma ya tsine masa albarka. Dalilin Baba da Adam A Zango yau an yi sulhu. Shekara da shekaru ba a koga maciji tsakanin Adamu da shi Dalilin Baba. Allah ya jarraba Adam A Zango da accident da yayi, zai yi tafiya daga Kaduna zai je Kano. Yayi accident, mummunan accident, amma alhamdulillah yana raye kuma yana samun lafiya. A daidai lokacin da Lilin Baba ya ji labari, ya kira mu muna Abuja, ya ce ku taso mu je mu gaida Adam A Zango. Ya ɗauko su Boloko, su Alfazazi da sauransu, ya ce dukka ku zo mu je. Wayannan mutanen da nake maka maganan fa, da daman su akwai saɓani na rashin fahimta tsakaninsu da Adamu, amma aka aji, aka ce yanzu ba magana ba ce ta saɓani, a'a magana ce ta ɗan uwanmu Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya na accident. Ku ajiye komai ku zo mu je mu duba shi, wannan abu ya mana daɗi. Mun je asibiti mun samu Adam A Zango, mun samu ƙanin shi Kabiru da al'ummar da ke wajen, aka yi addu'a, aka yi sulhu, aka yafi juna, aka yi musabaha, aka yi dariya. Wallahi tallahi gashi dai mun je duba mara lafiya ne, amma saboda farin cikin da muke ciki duk mun manta me ya kai mu wajen. Wannan abu ya mana daɗi. Duk wanda ya ji bai ji daɗin wannan sulhun ba, Allah ka tsine masa albarka. Duk wanda ya ce bai ji daɗin sulhun nan ba, bai ji daɗin ziyarar Dalilin Baba na gaisuwa da ya kai wa Adam A Zango har asibiti ya jajanta wa ɗan uwansa musulmi akan abin da ya same shi ba, Allah ka haɗa shi da ciwon damuwa, Allah ka sa mai ciwon gudu. Allah duk wanda bai ji daɗin wannan sulhu ba, Allah ka tsine masa. Lilin Baba, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ji kan iyayenka, ya raba ka da sharrin mutum da aljan. Duk abin da ke tsakaninka da shi na rashin fahimta, yau da ka ji shi ɗan uwanka ne cikin damuwa, ka ajiye, ka ce Aminu ba magana ba ce ta gaba, ƙarya ce. Ku zo mu je mu gaida ɗan uwanmu, mu mai fatan alkhairi da addu'a. Inda ya mutu fa, a ina za a haɗa a yi wannan sulhun? Wannan abin da ya faru da Adam A Zango izina ne Allah ya nuna mana. Babu magana faɗa yau daga yau har abada tsakanin Lilin Baba da Adam A Zango. In Allah ya yarda muna addu'a kar Allah ya ƙara kawo abin da zai kawo saɓani. Munafukan da ke shiga tsakani suke haddasawa, Allah ka sa mota ta kashe su, Allah ka tsine ma iyayensu, ka ci kutumar durin uwarsu. Alhamdulillahi yau mun je asibiti domin duba Adam A Zango sakamakon accident ɗin da ya samu a tafiyar shi daga Kaduna zuwa Kano. Yau mun je mun duba shi a asibiti. Wato jama'a, dalilin sa zan muku wannan bidiyo shine a wajen wannan dubiya akwai abubuwa da suka faru guda biyu, akwai na bakin ciki, akwai na farin ciki. Abin da ya faru na bakin ciki shine, a yi haƙuri, duk da an ce min Aminu kar ka posta wannan bidiyo, amma zan posta ne saboda ina buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na bakin ciki, ina kuma buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na farin ciki. Zan fara da abin da na gani na bakin ciki. Abin da gani na bakin ciki shine halin da muka ga Adam A Zango yana ciki. Gaskiyar magana, Adam A Zango ya yi accident kuma ya jigata, kuma Allah ya jarrabe shi ya ji ciwo musamman a kan shi. Da wannan muke roƙon al'umma masoya Allah, masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa yana da irin albarkar da Allah ya sa a bakin shi, da mu fito mu taya Adam A Zango addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya sa kuma wannan kafara ne, Allah kuma ya tsayar haka. Da wannan nake roƙon masoya Allah, masoya Annabi, masoyan Adam A Zango da ku fito ku taya Adam A Zango addu'a. Adam A Zango ya ji ciwo, duk da yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya ɗaga musu hankali. Adam A Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adam ya fito ya mai addu'a, ba mu san bakin wa ke da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A Zango da Lilin Baba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilin Baba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an Yafi juna wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A. Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu. Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilin Baba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu. Ya ba shi hannu ya ce a gaisa Adamu a yafi juna, duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta wanda kuma ko kai da waye saɓani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilin Baba da Adam A. Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da saɓani da Adam A. Zango da ɓangaren Lilin Baba. An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilin Baba na da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Adam A. Zango. Haka Adam A. Zango yana da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Lilin Baba. Amma sakamakon abin da ya faru an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilin Baba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilin Baba ina tuka mota kuma ban fi ƙarfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba. Lilin Baba, ka kai mu kira ka gwarzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da saɓani, in abin farin ciki ya same shi ka jajanta mai, ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na bakin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakanin ka da shi ka jajanta mai. Lilin Baba ya yi abin da ko Allah subhanahu wata'ala yana son haka, annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani saɓani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilin Baba ya je, ni ma na je, Yariman zamani su Zifa da sauran al'umma duka. Lilin Baba ya kira mu daga Abuja ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A. Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin sabanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilin Baba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da yake so, kuma abin da Allah yake so ne. Allah ya saka wa Lilin Baba da alkhairi. Adam A. Zango Allah ya bashi lafiya, Allah ya basa lafiya, Allah ya sa kafara ne. Wannan shine. Alhamdulillah, jiya na yi bidiyo akan wannan yaron.
In dai Allah ya yarda, in dai Allah ya sa da ni da uwata duka a wuta za mu dawama. Allah ya
A yin bidiyon ke da wuya, wani mai gidana ya kira ni ya ce min, "Aminu, na ga wani bidiyo da ka ɗora na wani yaro da yake la'antan iyayensa. Me yake faruwa da wannan yaron kuma a ina yake?" Na ce mai, "Ranka ya daɗe, kamar yadda kaga bidiyon nan haka na gani, ni ma na ɗauka ne magana a kai. Ban san inda yaron na yake ba, ban san kuma dalilin da yasa yake wannan la'anta ga iyayen nasa ba." Mai gidana ya nuna rashin jin daɗin shi da irin tashin hankalin da ya shiga da ya ga wannan bidiyo. Ya bani aiki, ya ce aikin da na baka shine ka nemo min wannan yaron a duk inda yake a faɗin Najeriya. Ina so ka kawo shi inda nake, zan yi zama da shi in ji me yasa yake wannan maganganun. Idan matsala ce yake fama da ita na rayuwa ko rashin karatu ko wane ne da wane ne ko ma me yake buƙata a rayuwar shi, an ɗauki nauyin shi za a masa. Idan karatu yake so daga firamare har zuwa secondary har university, an ɗan nauyin za a masa. Idan gun zama yake nema ma bai da iyayen ne, yawo yake a titi, shi yasa yake wannan la'antan, za a bashi gun da zai zauna kuma a bashi tarbiyya da kulawan da ake ba duk wasu 'ya'ya da suke da gata. So jama'a, da Allah da wannan nake roƙon al'umma a taya ni sharing bidiyon nan ga duk wanda ya san wannan yaron ko inda yake ko garin da yake, ko kuma shi yaron in ya ga bidiyon yana iya biyo ni ta DM ya mun magana, ina son magana da shi dan za a taimake shi, ba don wani abu yasa ake neman shi ba. Maganar da mai gida ya shine ya kamata a nemi yaron nan a zauna da shi a ji masu makasudin me yasa, saboda ko da mutum ne ba shi da hankali ya san darajar iyayensa. Mutumin da yake duka saboda ciwon hauka bai iya dukan iyayen saboda muhimmancin su a wajensa. Amma aka ji wannan yaro ya fito iya wannan tsinuwa da la'anta kai tsaye, akwai abin da yake faruwa. So da Allah jama'a, duk wanda ya ga bidiyon ne ya mun sharing, wanda kuma ya san inda yaron ne yake taimaka ya haɗa ni da shi don a taimake shi ba don wani abu ba. Wannan shine.
In dai Allah ya yarda, in dai Allah ya sa da ni da uwata duka a wuta za mu dawama. Allah ya sa da ni da uwata duk a wuta za mu dawama, da ni da uwata. Allah ya sa ki ji don kutumar ubanki da kika haife ni na zo nan. Na zo nan ya karɓar wahala nake, abincin da zan ci ma ba samu nake ba. To Allah ya tsine uwata, kin yi asara ke dai uwata shegiya, kin yi asara munafuka shegiya. Na yi bidiyon nan ne don ki ji, shegiya tsinanniya. Duk da yan Boko Haram sun tafi garin mu, to me zan yi? Ai kamata an haukace kawai. Duniya, duniya ta bi da ni. Wannan hauka ta ban faɗa muku ba, a jima ba wallahi na ga ubana yana cin uwata, wallahi ga kan ido na na gani. A titi bai auro uwata ba, ya zo ya suka haife ni. Wallahi akan titi ya auro ta. Tana tafiya karuwa ce nan uwata ya auro ta. Wallahi akan titi ya auro ta. Idan ba ka ba Allah in zama pieces.
Wato Wannan yaro dai, to Allah ya sa mu dace.
Ko da ke na ga ɗan jahannama ma. Allah ya kyauta, wala ba ni da abun faɗa. Yau ma sojoji sun sake kashe mutum 20, sun ce kuskure ne, ba su sani ba. A yau Monday da nake muku wannan magana, a wani gari da ke jihar Zamfara, garin Malam, sojojin Najeriya Air Force sun sake saka wa mutum 20 bom daga sama, sun yi bombing ɗinsu, sun ce ba su sani ba, shi ma kuskure ne. A yau Monday da nake muku wannan bidiyon kuke gani. Irin abin da ya faru a Tudun Biri, irin shi aka maimaita yau ni da nake muku wannan maganan. An kashe mutum 20, kuma 'yan banga ne wanda su suke ba mu wannan garin kariya, ma'ana garin Malam sunan garin a jihar Zamfara. 'Yan bangan garin da suka haɗa kai su suke ba garin kariya. A yau sojoji suka je suka saka musu bom gaba ɗaya suka kashe su, suka ce bisa kuskure ne, ba su sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kar ku manta fa, a April 2024 sun hallaka mutum 33 a jihar Zamfara, sun ce bisa kuskure ne. A January 2025 sun hallaka mutum 16 a Zurmi, shi ma an ce mana bisa kuskure ne. A 3 ga watan Disamba sun hallaka mutum 88 a Tudun Biri a Kaduna, shi ma an ce bisa kuskure ne. Yau ma an kuma. Kar mu manta jama'a cewa wayannan Air Force ɗin da ake ɗiba ake ba su makamai da jirage ba jahilai ba ne, karatu suke kuma training ake musu. Sannan before ka tashi ka tafi kai waɗan ta'adda hari, akwai hanyoyin da ake bi. Sannan kafin ka saki bom, akwai control room daga barikinka wanda kyamara take nuna musu wayannan mutanen 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba. Wannan rainin wayan ya isa haka. 'Yan Boko Haram su kashe mu a Maiduguri da Damaturu, bandit su kashe mutanen mu a Zamfara, a Katsina, a Sokoto, a Niger, a Kebbi. Sannan sojoji su ƙara zuwa saka wa 'yan uwanmu bom a ce bisa kuskure ne. Ba mu gama jimamin abin da ya faru da 'yan uwanmu a jihar Niger, wanda ambaliyar ruwa ya yi sanadiyan kashe sama da mutum 200, wasu ma har yau ba a ga gawarsu ba. Sannan gashi a yau Monday an sake kashe mutum 20, an ce bisa kuskure ne. Wannan wasu irin jahilci ne? Wasu irin jahilan hukuma muke da su? Wasu irin dabbobi ne su sojojin saman? Dama ba su da ilimin abun. Har yanzu ɗan ta'adda baka gane ɗan ta'adda da sibiliyan mutumin gari. An ɗauki ran ɗan arewa ba komai ba. 'Yan bandit su kashe mu, mu je kudu 'yan Biyafara su kashe mu, barayi su bi mu gida su kashe mu, 'yan Boko Haram su kashe mu, yunwa tana kashe al'ummar mu. Allah ya sa mu dace. Wallahi jama'a, ina da abun faɗa akan wannan bawan Allah.
Na rantse da Allah, idan ba ku zo kun canja waɗannan gurɓatattun ba, ba za ku samu zaman lafiya ba. Mu tamu ta ƙare, ko kuke neman zaman lafiya? Ba na neman aure, ba na neman kuɗi, ba na neman riga, ba na neman mota, ba na neman gida. Alhamdulillah, masha Allah. Ko kuke da waɗannan bukatun, to dan uban ku idan ba ku zo kun kwaci yancin ku ba, ba mai ba.
To alhamdulillah, yanzu ne muke jin za mu yi gwagwarmaya domin al'ummar mu. Yanzu ne muke jin za mu yi gwagwarmaya domin arewacin Najeriya. Yanzu ne muke jin za mu yi gwagwarmaya da duk wani azzalumin da ke cikin Najeriya. Jama'a, wannan bawan Allah, duk inda muke neman namiji mazan jiya da ake kiransu mazan jiya na gaske, wallahi wannan mutumin ya kai. Sanin kanmu ne cewa duk mutumin da ya fito ya kalubalance wannan gwamnatin, in dai ya taɓa alaƙa da gwamnatin, ƙoƙari ake a lokacin da yake aikin gwamnati, wani ɗan badakala ko kurakurai ya samu a lokacin, a dawo da shi a haɗa shi da EFCC saboda a samu damar wulaƙanta shi don ya ƙalubalanci wannan gwamnati. Amma wannan bawan Allah ya rufe ido, babu tsoro, babu shakka, ya tsefe mana gaskiya kuma ya kira ga mu matasa cewar mu tashi mu taimaki al'ummar mu, mu tashi mu kwata wa kanmu yanci. Idan ba mu tashi mun kwata wa kanmu yanci ba, babu wanda zai zo daga wani gu ya kwata mana. Wannan mutumin duk inda muke neman jajirtacce ya kai, kuma yanzu ne muke jin cewa za mu yi gwagwarmaya saboda mun samu uba kuma jagora wanda muka yadda da shi kuma muka san zai iya. Saboda a wannan lokacin kafin ka samu mutum a arewacin Najeriya zai fito ya iya tsace gaskiya irin na wannan bawan Allah, wallahi abu ne mai wahala. Alhamdulillah, yau na ya tattaki zuwa cikin gidansa, kusan wunin gidan shi ma yau, wunin da na yau a gidansa ne. Cikin bayanan da muka ga yana yawo a bidiyon shi muke ta yadawa, wallahi tallahi ba komai ya faɗa ba. Mun yi hirar bawan Allah nan tsawon na awa 1 kuma mun yi bidiyo wanda da izinin shi ya ba mu dama cewa mu zo mu yada, mu ƙara kira ga matasan arewa, mu tashi mu haɗa kai, mu tashi mu taimaki al'ummar mu, mu tashi mu taimaki goben mu. Idan ban mu kanmu babu wanda zai zo ya mana. Insha Allahu daga gobe zan fara sako muku wannan bidiyon. In dai kai masoyin arewa ne, kana kishin arewa, To ku tsaya mu tsinci wasu kalamai, ko in ce ku tsaya mu tsinci mafita a cikin kalaman wannan bawan Allah. Daga gobe zan fara kawo mana bidiyon shi. Sannan ya mana fatan alkhairi, kuma ya yi kira ga al'ummar Najeriya, musamman na Arewa, da mu zauna lafiya, mu ajiye kabilancin yare tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Dukkan mu musulmai ne, kuma dukkan mu ɗaya ne a wajen Ubangiji. Allah ba mu ikon binta. Insha Allah da gobe zan fara kawo muku bidiyon tattaunawa da muka yi da wannan bawan Allah, kuma insha Allah za mu samu mafita a ciki. Wannan shine.
Wannan saƙo ne zuwa ga Adam A. Zango. Shin wani darasi ka ɗauka a wannan hatsarin da ka yi? Baka ga irin mutuwan da 'yan uwanka suke ba, waɗanda suke sana'ar fim, mautul fuji'a, wadda ba su shirya mata ba, babu rashin lafiya, kawai sai a ji mutum ya mutu. Ko ka manta da maganan da ka faɗi wa babban malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, ka ce ba ka fatan Allah ya ɗauki ranka kana sana'ar fim, har malam ya jaddada addu'ar. Shin baka yi tunanin cewa yanzu idan da ka mutu ba ka mutu a ɗan fim? Duniya ta shaide ka a matsayin ɗan fim, mawaƙi, masu karantar da mummunan tarbiyya. A ranar lahira Allah zai tashe ka a matsayin ɗan fim waɗanda suke karantar da rawa da waƙa. Ba za ka tuba ba ka bar wannan lalatacciyar sana'ar waɗanda take cin karo da karantarwar manzon Allah? Ka dawo ka bi Allah, duniya ta shaide ka. Adam A. Zango ya tuba ya bar duk wata sana'a. Ba za ka bari ba, ka dawo kan na manzon Allah, ka dawo addini da gaske. Muna yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Wannan addu'an da kai muna jinjina maka, muna ƙoƙarin nuna maka cewa ka dawo ka tuba, ka dawo, kada ka mutu kana matsayin ɗan fim. Wannan shine nasihan da muke yi maka insha Allah.
To alhamdulillah, yan uwa, na cikar da wannan bidiyon wannan bawan Allah da yake magana akan hatsarin da Adam A. Zango ya yi, sai yake wasu maganganu wanda wannan maganganu alal hakika sun saba wa shari'a. Magana da yake cewa wannan sako ke so tura mishi, sannan wannan abin ya kamata ya zama mishi izina da inda yan fim suke mutuwan fuju'a, suke mutuwa a hatsarin mota. To abin da nake son tambaya a nan shine, a nan Najeriya, tunda mu 'yan Najeriya ne, iya 'yan fim ne kawai suke yin hatsarin mota? Kai baka taba ganin da malaman addini suka yi hatsarin mota ba? Kai baka taba ganin yadda malaman kiristoci suka yi hatsarin mota ba? Kai baka taba ganin yadda 'yan siyasa suka yi hatsarin mota ba kuma suka mutu? Kai baka taba ganin yadda mutane gama gari wanda ba kowa ba, mutane ne kawai gama gari suka yi hatsarin mota ba? Kai baka taba ganin yadda attajirai suka yi hatsarin mota ba? Kai baka taba ganin yadda manya-manyan mutane suka yi hatsarin mota suka mutu ba? Baka taba gani ba? Ai ba iya 'yan fim ba ne kawai suke mutuwa na hatsari. Wato kowane irin mutum, inda ce kai ka san Allah, da zaka fahimci cewa kowane irin mutum akwai hanyar da Allah ya rubuta cewa nan ce hanyar mutuwarsa, tunda kowa zai mutu. To amma kowa da irin hanyar, wani a jirgin sama ne, wani a ruwa ne, wani a mota ne, wani kaza ne, wani ko gawansa ma ba za a gani ba, wani kuma wuta ce ta kona shi. Kowa da yanayin mutuwar. Kuma ba wai dan kana dan fim ba shi ne yake gwada cewa kai mutumin banza ba ne. Me yasa mutane da yawa suke ganin cewa duk dan fim mutumin banza ne? Me yasa har ku ce kuna ƙoƙarin tura su wuta, ku kuma kuna ƙoƙarin kai kanku aljanna? Duk aikinka bai kai aikin Sayyidina Umar ba. Sayyidina Umar yake cewa idan da za ce duk duniya za a shiga aljanna banda mutum ɗaya, ya ce a raina zan ji cewa ni ne wannan mutumin da ba zan shiga aljanna ba. Kaga wanda suka san Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake wa ƴarsa Fadima, wanda kai ka sani ne ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ba, wanda yake son manzon Allah ba shi bauta bare ƴaƴansa, amma manzon Allah ce mata yi ya Fatima bint Muhammadin salini ma shi min mali fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Wannan manzon Allah yana maka tantagaryen tsaban tsaron girman Allah ne, ba wai yana nuna maka cewa ba zai iya wa Fadima komai ba ne. Amma muna wani zamani ne wanda Allah subhanahu wataala ke cewa qul hal nunabbi'ukum bil aksarina amala, shin baran ba ku labari da mafi taɓewan aiki ba? Mafi taɓewan aiki, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wasu irin mutane ne wanda aikin su ya riga ya lalace, su ba su sani ba, amma kuma kullum yahsabuna, suna zaton annahum yuhsinuna sun'a, su suna kyautata aiki, kullum suna ganin cewa su ne suke kan aiki mai kyau, wanda ba su ba baya kan wani aiki. Duk mutumin da Baya kan tsari irin nasu dan wuta ne kawai a wajensu, mutumin banza ne kawai a wajensu. Duk mutumin da baya kan tsari irin nasu, to wannan mutumin mutumin banza ne. A ina ke haka? Magana ba ake tarai, ya yi hatsari, an yi asara, an rasa rayuka, kuma sannan ko kuna wannan magana ba za ku yi addu'an Allah ya ba sa lafiya, Allah ya kiyaye ba? In ba ka kai shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka zo aka wuce da gawa, gawa ta ba Yahudiya. Annabi yana ku sai ga hawaye yayi da manzo Allah. Sai sahabbai suka ce, Rasulullahi, ba Yahudiya ce ba. Sai ce, kai bari, inna hannafs, inna hannafs, rai ce ba, rai ake magana, rai ba. An yi hatsari, an samu an ji ciwo, ɗaya motan an ce an mutu, amma kuma kuna ganin za ku, wato kai ka riga ka san cewa kai ka san ƙarshen ka, kai ka san ƙarshen ka, ba mutuwan hatsari za ka yi ba, kai ba hatsari za ka yi ba, ba mutuwan fujuwa za ka yi ba. Mutane nawa ne mutuwan fujuwan ya ɗauke su? Shikenan duk haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah. Wani irin rayuwa ne muke ciki haka? In wa'azi za ka yi, ga abin da yake na wa'azi wanda ya kamata ka je ka yi wa'azi a kai. Ana maganar hatsari, an yi hatsari mota, an ji ciwo, an yi asara, mota ya lalace, ya yi condemn, an yi rasa dukiya, an rasa rai, sannan kuma kuna wannan magana fi sabilillah. Haba da Allah, haba da Allah. Shi lamarin Allah ba haka ba ne ba. Wannan yan fim da kuke gani, wannan yan fim da kuke gani, wallahi sai an ji lana sai ka suna ba ku mamaki. Shi Allah kullum ba wai yana duba a zuciyarka da aiki ka kawai ke dubawa. Zuciyarka bai damu da dukiyarka ba, bai damu da kayan da kake sawa ba, bai damu da ko zuciya mai ciki a zuciyarka, me zuciyarka ta kunsa. Akwai girman Allah a ciki, akwai sanin Allah a ciki, akwai girman manzon Allah a ciki, akwai fahimtar manzon Allah. Shikenan magana ya kare. Nawa ne? Kar mu shiga wannan layi, amma dai wannan tsarin ba daidai ba ne dan uwa, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kowa ya je ji da kansa, ba wanda ba shi da aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai tsarkakakke a cikin halittu. Dukkanmu da muke magana, in za a buɗe ayyukanmu, in za a buɗe ayyukanmu, na rantse da Allah sai ka ce gara ɗan fim akan kai, sai ka ce gara wani ɗan fim ɗin wallahi akan ka, kai ne kake magana. Amma mutane ko da yake laifi tudu ne, kowa zai taka nashi ya hau yana hangu yana leƙen na wani. Muna addu'a Adam Zango, Allah ya bashi lafiya, Allah ya kara masa lafiya. Wanda kuma aka rasa rai a cikin su, Allah jikin su, Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya kiyaye na gaba. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sa mu dawo dukkan mu dama ba kan daidai muke ba, dukkan mu ba kan daidai muke. Allah da mu kan daidai, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya mu, ya daidaita mu, ya gyara mu da bayan bayan mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka laddafa mana, ladafar ka muke nema ya Allah. Allah ka tausasa mana, Allah ka taimake mu. Allah abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Allah dukkan alkhairi na duniya da lahira Allah ka ba mu. Allah dukkan sharri na duniya da lahira Allah ka nesanta mu da shi. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya dukkanin bukatunmu da bukatun ƴan uwanmu da bukatun iyayenmu da na abokanmu baki ɗaya. Kai dai kawai ka ga mutum a fuska, amma sanin haƙiƙanin waye ɗan adam, waye mutum, wannan ba a iya sani. Sai ran da tsautsayi ya sa ka shiga hannunsa, tsautsayi ya jefa ka hannunsa, za ka fahimci haƙiƙanin mutumin da kake tare da shi. Ba a ɗaukan yarda gabaki ɗaya a ce za a danka mutum, ko ya kake da shi. Ba a ɗaukan amana gabaki ɗaya a ce za a danka wa mutum, saboda sanin mutum sai Allah. Wani fiska ya baka, akwai fiskan da baka sani ba.
Jahili bayani irin wannan. Ka ce ya tsunka ma wani ya ƙone. Haka ne, ku kalli ɗan yatsun.
Haka yake wannan.
Ya so insan an nusawiya banana. Wa'in yatsu iri ɗaya ne. To haka imani ma ba.
To alhamdulillah, in kun ji wannan yaro. Banda zagin Shehu Ibrahim da Shehu nan ɗariƙa ba abin da ya iya. Karatun Qur'ani, Qur'ani bai iya ba. Kun ji abin da ya faɗa? Ayasibul insanu an nusawwiya banana. Ayasibul insanu an nusawwiya banana. Wannan wata aya ce wannan? Wata aya ce? Sai zagin Shehu Ibrahim, sai zagin malamai. Cin mutunci shine abin da ya iya. Amma kasurgumin jahili ne. Wanda ga yacce ayin take, a ya hasibul insanu allan najma'a izama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ya ɗauko wancan ayin da wannan ya haɗa ta a waje ɗaya maka da yake dama ma keke ne. Ji? Sai zagin malamai, sai zagin malamai. To mun tara irin waɗannan abubuwa, wannan su mataɓi ne, mun tara su insha Allah idan Allah ya ba mu lafiya Shi ma za mu zo mu feɗe muku yanda muka yi wa Adamu Sibawaihi, haka za mu mishi. Za mu mai ritaya, ya daina sa baki a cikin maganganun malamai saboda shi jahili ne. Ya daina zagin malamai saboda shi jahili ne. Sun mutumin da ba zai iya karanta Qur'ani gayanta ba, ba wai fasara ko ma'ananta ba, a'a, qira'atan ma ba a iya ba, kuma ka zo kai ne da ka zo kana zagin malamai, ba abin da baka bara malamai ba. Saboda wannan so mataɓi ne, so mataɓi ne. Eh, saboda haka ai mana adali waliyan faqad azantu bil harb. Duk wanda ya ce zai gaba da waliyina, in ji Allah, to ya mishi, ya zo na mishi izini mu yaƙi gaba da gaba. Eh, ya zo mu yaƙi. Yaƙin ai ba wai yaƙi ba ne za ka kashe ka, a za a kashe ka ne amana. Ma'ana ne kawai za a kashe ka. In kai mai ilimi ne, Allah sai ƙwace ilimin. In kai mai dukiya ne, Allah sai ƙwace dukiya. In kai mai lafiya ne, Allah sai jefa maka rashin lafiya. Shine ma'anar faɗa ai da Allah, ba wani abu ba ne. Idan kana magana duniya ta ji, sai a zo a wayi gari ba wanda zai ji ka. Aya sau lisanu an nusawwiya banana. Kuma yana kafa hujja ne, yana kafa hujja ne da wannan magana da yake, aya sau lisanu an nusawwiya banana. Sai an zo zagin Shehu Ibrahim, kai ne a nan ba, kai ne na ɗaya. Za mu saka wando ɗaya da kai wallahi, yanzu muka fara. Wallahi akwai mutanen da dariyarka shine bakin cikinsu, kukanka shine farin cikinsu. Babban burinsu su ga kana cikin bakin ciki, babban burinsu su ga kana cikin damuwa. Babban abin da yake burge su, su ga yau a ce gashi wani babban masifa ta tunkaro ka. In kana dariya, to a lokacin su kuma suna cikin bakin ciki. In kana kuka, a lokacin suke cikin farin ciki. Kuma wallahi suna kewaye da kai, suna kewaye da kai, na kusa ne ba na nesa ba ne.
A'a, mu duk jigidar da muke saida ta, jigida ce da ake sa mata magunguna sosai, wanda kuma malamai suka gama mata aiki. Tai kwana da kwanaki a ajiye, tai kwana da kwanaki ana mata abubuwa na asiraru, domin ita fa mace fa dole fa sai ta tashi a gidanta, sai kin mallaki mai gidanki, sai kin zauna kin girmama kanki, an girmama ki sosai, saboda magana ki zauna ba a girmama kin nan, ki zauna ki zama koma ba a gidanki, wallahi ban yarda da wannan tsarin ba.
To bari in gaya miki, na rantse da Allah, ko tayan tirela mace ta ɗaura a ƙugunta, in kika ga ta samu mun yi, to mun ga dama ne, ya zo kuma daidai da ra'ayinmu. Amma billahi lazi ba dan tarin wannan kacau kacau ɗin da ke ƙugun mace ba, ko tayan tirela kika ɗora, billahi lazi in kika ga kin samu mun ya zo daidai da ra'ayinmu ne. Ka ji magana banza, maganar wofi. Idan za ku gaya ma matan nan gaskiya, su bi mijinsu, su musu sau da kafa, su musu biyayya, ladabi, su musu ba su zauna lafiya. Wannan jigidar ta banza da ta hofi da na tsinki yar durin wan zub da ita. Ka zo ta yaudarar banza da na hofi. Ke ina dan ganin ki da kima kamar mace mai kai, ashe ke ma dai gaba ɗaya 19 19 ne butacin ne. Jigidan ne za ta juya namiji, mahaukaci kenan wanda bai san abin da yake ba. To da wannan jigidan da kacau kacau din da ake kutuma bura uba, ai billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika ga an samu mun yi, ba jigida bace, ra'ayinmu ne ya zo daidai da abin da ake so mu yi. Aikin banza, aikin wofi. Ku gaya wa mutane gaskiya, ku gaya ma wayannan matan su bi mazajen su, su musu biyayya, su zauna lafiya a gidan aure, su yi bautan Allah, su mutu shiga aljanna. Amma irin wannan ku dinga nuna musu wai sai jigida ba kya so a raina ta za ta juya, uban wa za ta juya? Mazan da ake juya ne, yanzu duk yan iska ne mu. Kafin a yi duk idan mu a buɗe yake, mu akwai ɗan durun wanda zai juya mu. Alhamdulillahi, yau mun je asibiti domin duba Adam A. Zango sakamakon accident ɗin da ya samu a tafiyar shi daga Kaduna zuwa Kano. Yau mun je mun duba shi a asibiti. Wato jama'a, dalilin sa zan muku wannan bidiyo shine a wajen wannan dubiya akwai abubuwa da suka faru guda biyu, akwai na bakin ciki, akwai na farin ciki. Abin da ya faru na bakin ciki shine, a yi haƙuri, duk da an ce min Aminu kar ka posta wannan bidiyo, amma zan posta ne saboda ina buƙatar al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na bakin ciki, ina kuma buƙatar al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na farin ciki. Zan fara da abin da na gani na bakin ciki. Abin da gani na bakin ciki shine halin da muka ga Adam A. Zango yana ciki. Gaskiyar magana, Adam A. Zango ya yi accident kuma ya jigata, kuma Allah ya jarrabe shi ya ji ciwo musamman a kan shi. Da wannan muke roƙon al'umma masoya Allah, masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa yana da irin albarkar da Allah ya sa a bakin shi, da mu fito mu taya Adam A. Zango addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya sa kuma wannan kafara ne, Allah kuma ya tsayar haka. Da wannan nake roƙon masoya Allah, masoya Annabi, masoyan Adam A. Zango da ku fito ku taya Adam A. Zango addu'a.
Adam A. Zango ya ji ciwo, duk da yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya ɗaga musu hankali. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adamu ya fito ya mai addu'a, ba musan bakin wake da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilin Baba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an yafi juna, wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A. Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu. Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilin Baba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu, ya ba shi hannu ya ce a gaisa Adamu a yafi juna, duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta, wanda kuma ko kai da waye saɓani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilin Baba da Adam A. Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da saɓani da Adam A. Zango ta ɓangaren Lilin Baba. An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilin Baba na da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Adam A. Zango. Haka Adam A. Zango yana da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Lilin Baba. Amma sakamakon abin da ya faru an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilin Baba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilin Baba ina tuka mota kuma ban fi ƙarfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba. Lilin Baba, ka kai mu kira ka gwarzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da saɓani, abin farin ciki ya same shi ka jajanta mai, ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na bakin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakanin ka da shi ka jajanta mai. Lilin Baba ya yi abin da ko Allah subhanahu wata'ala yana son haka, annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani saɓani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilin Baba ya je, ni ma na je, Yariman zamani su Zifa da sauran al'umma duka. Lilin Baba ya kira mu daga Abuja ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A. Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin sabanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilin Baba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da.